To jama'a, barkamu da saduwa a wannan mako ma dai, inda muke kawo muku wani sabon shiri a cikin shirin da muka saba kawo muku kusan kowane mako cikin labarinmu na mako. To a yau za mu duba batun da ya shafi 'yan gudun hijira, musamman ma a arewa maso gabacin Najeriya, yankin da ya yi fama da matsalolin Boko Haram kusan shekaru 11 da wani abu ma. Duka mutane da yawa sun ƙaura daga gidajensu, wasu an ƙona garuruwansu da sauransu. To sai dai masana na cewa ko ba daɗe idan aka bar mutanen nan suna zaune a yankunansu, to zai yi wahala su iya yin wani abu har su dogara da kansu. Ga kuma ɗimbin matsaloli da suke fuskanta, inda wasunsu ma kansu suna son barin wannan sansani domin ya zame musu dole. To bisa wannan ne sabuwar gwamnati da ta zo a jihar Borno take ƙoƙarin cewa ya kamata waɗannan 'yan gudun hijira a mai da su garuruwansu ta yadda za su fara harkokinsu na noma da sauransu. To wannan ana kan tafiya har ita kanta gwamnatin tarayya ta ce eh, lallai fa wannan wani abu ne da ake buƙata, don haka ma ta kafa kwamiti na musamman da zai gudanar da wannan batu na ƙoƙarin mayar da 'yan gudun hijira ƙauyukan nasu. To don tattauna wannan na gayyato 'yan jarida, daga cikinsu kuma akwai ma wanda ke aiki a wato ƙungiyar kula da agajin gaggawa ko kai agaji cikin sauri, wato wanda aka sani da ICRC ko kuma Red Cross, wato Aliyu Dawobe, wanda shine ma dai kakakin wannan ƙungiya ta kawo agaji cikin gaggawa. Alhaji Aliyu, barka zuwa.
Assalamu alaikum, barka dai.
Sai kuma Sumayya Abubakar, wacce 'yar jarida ce a gidan talabijin na Al-Ansar. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. To ba tare da ɓata lokaci ba zan je ta ɓangaren ka na minti 1 in ji shin ya ka kalli wannan shirin Aliyu Dawobe na mai da waɗannan 'yan gudun hijira daga sansanoni da yawa ana kai su garuruwansu, a ra'ayinka na minti 1.
To alhamdulillah, idan aka yi maganar mai da 'yan gudun hijira, akwai abubuwa da dama a matsayinmu na ƙungiya da mukan duba kafin a yi haka. Tabbas wani abu ne mai kyau a ce 'yan gudun hijira sun iya komawa garuruwansu na asali domin su ci gaba da rayuwarsu. Babu ƙungiya guda ɗaya a duk duniya da za ta iya ci gaba da ba su abinci ko ruwan sha da sauransu na wannan tsawon lokaci. Ai ɗazu ka yi maganar fiye da shekara 10 suna gudun hijira. To abu na ɗaya da ya kamata mu lura da shi shine, na farko, ya kamata a duba yanayin inda za su koma ɗin. Abin da ya shafi harkar lafiya, abin da ya shafi harkar ruwa da ya gabata. Ai mun ce shekara 10.
Haka.
Garin da aka bari shekara 10 da suka wuce, na tabbata ba za ka je ka tarar da abin da ake kira infrastructure ɗin nan a
Wato gine-gine da sauran kayayyaki.
Yauwa, yauwa.
To ke ma minti 1 farko, da an kawo batun da ya shafi 'yan gudun hijira musamman a yankin arewa maso gabashin Najeriya, me yake zuwa miki?
Eh to gaskiya 'yan gudun hijira gaskiya a nawa ra'ayin ai abin tausayi ne. Kuma da yake an riga an san abubuwan da suka faru. Ka san ana cewa duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. To komin daɗin da za su ji, ni a nawa ra'ayin a wani wuri ana tallafa musu, kowa zai so a ce shi ma ya koma yankin da inda aka haife shi ne, inda iyayensa suke ko in ce suka mutu. Ka gane? So irin wannan abubuwan gaskiya dole a jinjina ma gwamnatin Borno da suka yi ƙoƙari suka ɗauko wannan abun nan ɗin taimako da har suka yi shi. To amma kamar inda Alhaji Aliyu ya faɗa ne, yake cewa dole kam sai an koma ne, inda zan nace in ce a duba shine tsaro. Saboda tsaron ne, rashin tsaron ne ko in ce matsalan da aka samu a baya shi yasa suka gudu. To ya kamata duk inda za a sa su yanzu a tabbata akwai tsaro.
To da yawa ƙungiyoyi masu zaman kansu sun kawo wannan shakku da batun tsaro da wannan Sumayya take magana cewa eh, kowa na so su koma amma ya tsaron lafiyansu. Ƙungiyoyi ma da yawa har sun ɗan ma ba da shawara ko a ɗan jinkirta da sauransu.
Eh to kamar ƙungiyar mu, mu ma damuwan mu kenan na farko a ce tsaron wa'innan mutane.
Da kuma san su na komawa. Don mu a gare mu, experience da muke da shi na wasu ƙasashe, mukan nemi a ce mutane sun yarda za su koma kuma akwai harka na asibiti, domin in suka koma ka yi tunanin inda, domin mafi yawan ƙananan asibitoci da ke wannan yankuna gaba ɗayansu za ka ga ba su aiki yanzu saboda an bar su na lokaci.
Yankuna.
To ka yi tunanin misali a ce mutum ya koma inda babu asibiti. Wannan babban abu ne.
Gaskiya ga mata ga yara da sauransu.
Tsaro, yauwa, yauwa. To ka ga in akwai mata da yara da masu ciki mata ko masu shayarwa, a ce kuma babu ingantaccen kulawa na harkar asibiti da kuma kiwon lafiya, to wannan babban matsala ce.
Wurin kiwon lafiya.
Matsala ta babba kuma da muke hangowa shine wannan wuri ne da yaƙi ya addabe shi na shekaru da yawa. Again, game da saninmu na wasu ɓangarori na duniya, akan sami kayan fashe-fashe a hanya haka.
Eh, wato irin nakiya ko wani abu haka da aka daddasa wanda maƙiya suka dasa wa maƙiya a wuraren yaƙi misali.
Misali za ka ji an ce ko mota nakiya haka, tabbas, da aka daddasa, haka tabbas haka ne. To ka ga irin wayannan ma ya kamata a ce an bi diddigi, an tabbatar cewa wayannan mutane inda za su koma babu irin wayannan nakiyoyi, saboda kada a je yara su tsinto wani abu ya zo ya zama bala'i kuma.
Kaman za su yi wasa da shi sai ka ji ya fashe da sauransu.
Eh, mun ga wannan ai a Malumfashi inda wasu yara suka tsinci wannan. Ina ganin a Yobe ma shekara da ta wuce ko ta baya mun ga irin wannan shi ma. To irin wayannan su ne muke ganin ya kamata su ma a yi tunanin yadda za a bi a ga cewa an tabbatar babu irin wayannan kayan fashe-fashe kada ya ainihin illata al'umma, al'umma.
Ya yi ta raunata mutane da sauransu.
Eh.
Eh, to amma Shamsiyya, wani abu da mutane ke tunani, shin waɗannan 'yan gudun hijiran kaman in za su koma sabuwar rayuwa za su yi, shin me da me aka tanadar musu?
Eh to wannan amshin ai ni ba zan iya cewa ga abin da ya kamata a abin
Eh, amma da me ya kamata a ce misali an musu?
Yauwa. To Malam Aliyu a baya yayi magana yake cewa kamar ruwa, wutan lantarki. So duk mutum da zai koma wuri ba wai ya ajiye wani dukiya ba ne tunda dukiyarsu sun riga sun ƙare a wurin. Aha. So dole in za su koma suna buƙatar na farko tukuna ma a ce akwai ma wani babban kasuwa a wurin da in ma aka ma suka je da ɗan sun ɗan koma da ɗan kuɗinsu kaɗan ko kuma an tallafa musu ta wannan wurin za su iya shiga su siya abinci. A'a, akwai ruwa a wurin, ruwan ma mai kyau mai tsafta. Shin akwai kamar inda nake magana na ce dole sai an sake duba maganan tsaro, security. Akwai kwanciyar hankali, akwai jami'an tsaro ta wuraren.
Wato kada dai hare-haren da aka kawo musu da suka kore su kuma a ce su ɗin sun sake dawowa.
A sake kawo wannan ɗin. Yauwara. Saboda ko mun ƙi ko mun so har yanzu akwai matsalar tsaro a duk a ƙasan namun ma. So dole sai an sake dudduba wannan saboda mutanen nan ba wai suna da wani ƙarfi ba ne. Ko a da da magarinsu ne ma da a ce ƙila sun riga sun ma kakkafa suna da matasa da aka riga aka san juna. Ko a lokacin ma still an samu mutanen nan sun zo sun shiga kuma sun zalunce su, an ƙoƙƙona musu kadarorinsu. Ballantana yanzu da ƙila an jima ba a ga juna ba, ba lallai ba ne ma wasu an san wani balle a ce ka san matasa an zo an haɗu an ce to ga hanyoyin da za a yi. To yanzun nan dole ya zama kuma aikin gwamnati kenan idan mutane suka zo dole su zaunar da su ana taimako saboda an ce jami'an tsaro ko in ce gwamnati ba za ta iya yin tsaro ita kaɗai ba. Dole sai da mutane. So dole a haɗa a san inda za a yi ƙungiyoyi daban-daban dole su ma su tallafa wa gwamnati a san ya za a yi maganan tsaro. Sai kuma maganan abinci. Ko da yake na ce akwai kasuwa amma kafin lokacin ni a nawa ra'ayin ya kamata ace gwamnati ta ɗan taimaka musu da yauwara ka ga maganan gonaki.
Tunda sun daɗe ba su da gonaki a wajen da sauransu, kayayyakin 'yan kasuwa ba sa kasuwa a wurin, za a kai su sabbi.
Dole ya kamata a ba su wani abu da at least za su ɗan amfani da shi ma wani lokaci kafin su tashi su dogara da kansu.
Su saba da wurin su koma kamar rayuwarsu yadda take a hankali.
Haka ne.
A ganin ku akwai tanadi da kuke ganin aka fara yi musu misali irin yadda za su fara sabuwar rayuwar da yake mafi yawa ƙungiyarku tana daga cikin waɗanda ke ayyukanta a wannan yankin? Akwai wani tanadi da aka fara yi ne misali kafin a kai su?
To na farko dai ba mu cikin wannan tsari na mayar da su. Sansanoni 18 ne muka sami labarin cewa ake son a mai da su a wayannan wurare daban-daban. Dukkanin wayannan sansanonin a halin yanzu dai mu ba mu da access, abin da ake kira ba mu iya zuwa wayannan sansanoni ba tukunna. Abin da muke lura da shi duk sanda za a koma Bayan wannan lokaci mai tsawo, abubuwa ne da yawa. Ƙungiyarmu mukan taimaka mutane da suka koma wurarensu na asali domin mu ga mun taimaka musu na farko wajen gina gidajensu da suka rushe ƙila ko da aka ƙona. Na farko kenan. Na biyu kuma mukan taimaka musu ta ɓangaren idan manoma ne, mu ba su taki, ingantaccen taki da iri mai kyau da ainihin garma, tools, wato garma, fartanya da kayan noma da sauransu.
Eh, wato kayan noma dai, Eh, kamar su garma, su fartanya da kayayyaki da ake buƙata dai.
Yauwa, yauwa, mukan bayar domin a ainihin aikinmu ya fi yawa ne ma idan aka ce yaƙi ya ƙare, mutane za su koma wurarensu na asali.
Na'am.
Nan ne ainihin babbar rigiman take, domin za su koma ne su tarar da kusan ba komi.
Komai, kamar sabon wuri za su je.
Yauwa, so komi za a yi musu kamar yadda ita malama ta faɗa, suna buƙatan ruwan sha, suna buƙatan magani, suna buƙatan abinci. So ba iri kawai za ka ba su ba ka ce ku je ku yi noma. Mun sha mu ba da iri a cinye iri. So saboda haka za mu ba da iri, eh, za
To, to tun da ciki bai ƙoshi ba, wa zai.
Zai kai wa ƙasa.
mu ba da iri sai kuma mu ba da abinci, muna kiran shi 3 month ratio, wato na wata, misalin wata 3 na kowane iyali wanda za su iya ci, su kiyayi cinye irinsu, su yi noma a wannan lokaci.
Eh. Eh.
Farin cikinmu shine a ce bayan ɗan lokaci kaɗan sun koma da abin nan. Wannan masu harkar noma kenan. Akwai wanda ba manoma ba ne ba, sana'o'i suke da shi daban daban. Su kuma mukan ɗan ba su jari ƙarami wanda za su iya farawa da sana'a, masu yankan farce, kafinta ne, yauwa.
Eh, kamar in kafinta ne ko, ko keken ɗinki ko sauransu, ayyukan tela da waye.
Exactly, muna da tabbas. To irin waɗannan mukan bincike su, abin da bature ke cewa category by category.
Eh, wato rukuni rukuni ko matsayi matsayi.
Rukuni rukuni, domin kowane sana'a tana da abin da ya kamata a bayar. So irin wannan sana'o'i, masu provision suna son nasu da sauransu, masu kiwon kaji da sauransu, akuya da sauransu, duk za mu ɗan ba su jari wanda za su iya sayen akuya ɗaya ko awaki biyu da sauransu, su ɗan fara su ci gaba da rayuwa a haka. To a haka mukan yi. Amma kuma ba mu a cikin doka abin da ake kira Kampala Convention, wato yauwa, ƙudurin Kampala na shekarar 2012 wanda Najeriya ta sa hannu a ciki na kare 2012, shekara 10 da suka wuce Najeriya ta rattaba hannu a cikin wannan cewa hakkin gwamnatoci ne su kare 'yan gudun hijira, kare su daga ainihin dukkanin waɗannan bala'o'i da na ambata a baya akan domin su samu su koma lafiya lau.
Eh, wato ƙudurin Kampala na kare 'yan gudun hijira 2012.
Mu kuma farin ciki ne a gare mu mu ga mun iya samun mun ba da taimakon da za mu iya bayarwa.
To wani abu da ya fi ɗaukar hankalin mutane shine waɗannan sansanoni kusan sun zama gurbin ko kuma wani yanki da ake ayyuka marasa daɗi a sansanonin, musamman ma a kusa da Maiduguri da sauransu. Yana daga cikin abin da ya fi ɗaukar hankali ko ita ma kanta gwamnati. Me yasa kike ganin wuraren su?
Eh to gaskiya ka san maganan fyaɗe ko ina in ka tafi kam ana samun su. Komai yaya, saboda wani lokaci zai iya zama gurɓatattun mutane daga cikin mutanen ne da suke yin wannan lalata da mutane. To idan aka zo maganan inda kake cewa mutane suka koma yanzu inda gwamnati ta gina gidaje ma sabbin mutanen nan, babu wanda ya san su waye yanzu ke wurin. Ta iya yiwuwa ma a cikin wani lokaci saboda aka ce a cikin al'umma ne akan samu gurɓatattu. Ta iya yiwuwa a cikin wanda ma za a ce to gashi fa ku koma gida an ba ku wuri, sai a samu wani wanda shi ƙila duk abin da aka bashi gwamnati ta ɗan tallafa mishi da shi ba wai zai amfani da wannan abun ba ne yayi abin da ya kamata. Sai ya je ƙila ya cinye ko wani abu can kuma sai ya dawo kuma an fara wani ɗan shaye-shaye ko wani abu, sai ya fara neman yaran mutane a ce yana musu fyaɗe. Kana kuma ko kuma a ce maganan sata. Sai mutum ya zo ya cinye nashi sai fara shiga gidan wasu mutane kuma yana sata a kai. To gaskiya ya kamata Malam Aliyu ya yi magana baya cewan sukan ba da ɗan tallafi haka. To in kuma aka a ce misali an ba da tallafin, ya kamata gwamnati ta bibiyan inda za a yi amfani da wani haka ne.
Ta ga yanda ake aiwatar da shi.
Saboda in har aka ba kamar yaro ne ka ba shi abu, ni da kai mun san cewa in ka ba wa mutum abu ko ba tare da accountability ba, ba tare da ce mishi ina son ka dawo ka yi mani bayani dalla dalla inda ka yi amfani da abun nan ba. Zai gan shi kamar ai ban yi aiki ma abun nan ba, wani bati ne. So za ka ga mutum ya yi amfani da shi, ya yi squandering, ya cinye kawai.
Eh, wato ba kula da shi akan ya daɗe masa da sauransu.
Yauwara. To sai ka ga kuma daga baya kuma ya zo ya zame ma al'umma matsala. To irin wannan abubuwa ya kamata ma gwamnati in za su ba da tallafi ya kamata su bibiya su ga me ake amfani da shi, su kuma a ce kamar a yi registering Kowane mutum da za a bashi gida da iyalan shi, saboda a san kowa, in kamar wani abu ya faru an ce a ɗan gidan malam wane ne, a'a 'yar gidan malam wacce ce. A nawa ra'ayin fa kenan.
Haka ne, ɗazu Aliyu ka yi batun kaman kuna daga cikin masu ba da ma irin tallafi na fara zama tun da sabbi suke komawa. Kamar yadda take bayani, yanayin kayan tallafin ma yana sa mutane su shiga ayyuka da sauransu. Shin dami dami kuke bayarwa ne a wajen mutane, musamman waɗanda suka koma wurare? Don mafi yawa an ɗauki ayyukanku a matsayin agajin gaggawa ne kawai.
Eh to, kamar yadda na faɗa a baya, abubuwan da muke bayarwa suna da dama. Akwai abin da muke kira emergency assistance, wato abin da ake buƙata na gaggawa, wanda shine ya danganci irin su abinci, ruwan sha, magunguna da sauransu. Irin wayannan wanda yanzu dole ake buƙatan su nan da awa 2. In kana gudun hijira za ka buƙaci ruwa, za ka buƙaci abinci, definitely za ka buƙaci magani. To akwai kuma abin da muke kira livelihood rebuilding. An sami ƙarin zaman lafiya, ko da inda suka gudu suka je gudun hijiran, suka ɗan daɗe da waɗannan abin da muke kira host communities
Wato masu masaukin baƙinsu.
Wanda suka sauke su a wannan ƙauye ko a wannan gari.
Wanda suka sauka a gidajensu ko garuruwa.
Yauwa, to a irin wannan in muka ga wasunsu za ka ga sun fara abin da ake kira coping mechanism, suna ƙoƙarin yanzu su yauwa
Kwaikwayon.
Ɗabi'u kenan.
su kwaikwayi yadda za su dawo da rayuwarsu. Sun yarda cewa wannan ha'ula'i ya same su, amma suna buƙatan su san su zauna da ƙafafuwansu. Za ka ga sun fara sana'o'i ɗaya bayan ɗaya. Sa'annan kuma za ka ga masu iya noma sun fara ɗan zuwa neman aikin kwadago da sauransu. So in muka gane wannan, to sai mu ba su taimako na iri, kamar yadda na faɗa, da kuma na kayan noma.
Amma ta yi batun yadda ta yiwu in babu rijistan sunaye ko kuma a ta yiwu a samu ƙalubale wajen rarraba kayan, ko in an ba mutum tunda ya san a wannan ba wahala na yi na sha, ai an bani kyauta ne kawai, sai mutum ya kaga dai almubazzaranci da sauransu.
Eh, mukan yi kafin mu yi ma mutane rajista, mukan yi bincike, muna kiran shi assessment, mu tabbatar da abin da suke buƙata. Sanin abin da suke buƙata, su za su gaya mana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To muna iya ba da ɗaya zuwa uku ɗin. Saura huɗu, biyar ƙila ba mu da isasshen kuɗi da za mu iya bayarwa. So wayannan abubuwan da suka ƙididdiga suka ce suke so shi muke ba su. Idan muka ba su kuma mukan yi musu bayanin cewa na wata ɗaya ne ko wata 2 ne ko kuma watanni 3. Idan suka almubazzarantar da shi, to wannan kuma ka ga ba mu da zaran mun ba mutum to ya zama nashi. Sai dai kawai mu shaida mishi cewa ba za mu iya samu mu dawo mu ba shi ba sai bayan watanni masu zuwa da sauransu. So wannan mukan
To amma ya rabon yake kasancewa? Kukan ba wa ainihin shugabanninsu ne ko kuma a kowa za a kira shi, ko kuma a'a misali mai mata biyu za ku ƙirga matansa biyu ne ku ba shi shi kaɗai, ko kuma a'a yanayin gida-gida ake bi a bayar?
Wato yanda muka yi na farko shine za mu yi wannan bincike na assessment ɗin, mu tabbatar da abin da mutane ke buƙata. Idan muka zo za mu yi masu rajista iyali iyali, wato gida gida. In muka ce muna kiran shi families ko households.
Haka.
Idan muka ga mai gida ne za mu rubuta sunan shi. In yana da mata biyu ne a wasu al'adu, domin in ka je arewa maso gabas za ka ga mafi yawansu musulmi ne, suna da mata ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu. To irin wannan, saboda yawan iyalin, kayan da muke bayarwa na misalin mutum shida ne zuwa bakwai zuwa takwas shine za mu bayar na wa'innan yawan kwanaki, ko wata 1 ko wata 3. To ka ga ai ba za mu ɗauki wannan kaya kuma mu ba mai mata huɗu ba, mu ce mishi ga kaya wanda za ka iya ci na wata 3 ba. Ka ga cikin sati 3 za su cinye shi saboda yawa.
Haka.
Saboda haka yauwa, saboda haka mukan yi ƙoƙari mu yi bayani ingantacce na cewa okay, to ba za mu ba mai gidan ba, za mu ba matan ne domin matan su zamana su ne kamar masu gida.
Ba za a haɗa shi da mai mace ɗaya ba. A'a, to mai gida yana nan sai a ba wa mata?
Eh to ai zai shiga duka gidajen sai ya ci abinci daga matan.
Na'am.
Amma wannan amfanin na gare shi ne, don in shi za mu ba to sunan shi kaɗai za a sa.
A bashi na iyali guda. Kuma ka ga yawansu ya fi na iyali guda. Shi yasa mukan rarraba su ya zama kowace mace an bata, amma da sanin cewa na iyalin ne, ba wai nata ba ne ba, da ita da maigidanta shine. Kuma kada mu manta akwai abin da muke kira child headed households, wato yara ne masu gidan.
Haka.
Ƙila an kashe uban, ba uwar.
Eh, mafi yawa marayu ne ko sun rasa gefe ɗaya ko uwa aka rasa ko uba aka rasa da sauransu ko kuma duka babu.
Yauwa, marayu ne, exactly, ko kuma duka. Eh, exactly. To irin wannan shi kuma yaro kaga ya zama mai gida yanzu. Akwai kuma women headed households wanda
Eh, wanda irin kamar masu matan da mazajensu suka rasu.
suka rasu ko kuma aka rabu.
Haka.
Duk da haka dai su ma mukan identify nasu, su ma su ne ma muke kira most vulnerable, wato su ne ainihin waɗanda suka fi tagayyara, su ne muke fara ba su kafin mu zo inda akwai uba, akwai uwa da kuma sauran iyali da sauransu.
Tagayyara suka fi buƙata.
So ba mu ba wani ya ba wani.
To yanzu wani jauro ko shugaban haka ko lawan ba zai zo ya karɓan ma mutanensa ya je ya ba su ba.
A ƙungiyarmu a'a, a'a, ba mu bayarwa haka. Akan tura sosai a ga mun bayar da aikin, amin, da kayan ga wani don ya ba wani, amma ƙa'idojinmu yadda muke aiki, mai kayan shi muke ba kaya. Ba mu ba wani jauro, sai dai mukan ba jaurori da sauran tradition, shugabannin al'umma girmansu.
Shugabannin al'umma.
Ba wai raina su muka yi ba, amma muna ba su girmansu, amma yadda muke aiki shine mu ba wannan da yake da kayan.
Eh.
A haka muka fi gane cewa kayan ya isa ainihin ga waɗanda ya kamata a ba su.
To, ɗazu mun fara batun da ya shafi kaman yawan samun matsaloli a sansanonin, har wasu ma na cewa sun dawo wasu wurare da ake aikata laifuka. Shin kuna da labarin irin wannan da yake mutanenku, duk da cewa dai ba ko ina kuke ba, amma kuna samun irin waɗannan labaran?
To idan muka yi maganan abubuwan da ke faruwa wanda ya shafi sansanonin 'yan gudun hijira, inda za ka ga ana abubuwa na ha'ula'i a ciki wanda ya shafi ƙila fyaɗe da sauransu.
Sansanoni.
Wannan abin jimami ne, abin tashin hankali ne a sansanonin 'yan gudun hijira. Kuma yana damun mu sosai a matsayin mu na ƙungiya da ke taimakawa mutane, domin ya haramta a ce mutum an yi amfani da yanayin da yake ciki domin a zo a musguna mishi ko a ɗauki dama wannan dama don a ci zarafinsa. Wannan ba abin yarda ba ne ba a ƙungiyarmu, kuma ya haramta, kuma ya kamata duk waɗanda ke wannan su zama sun shiga taitayinsu. Yanayi ne mu lura waɗannan mutane suka shiga yanayi mai wahala. Yanayi ne ƙila ba mai gida yanzu, babu uwa, ƙila sai yaran ne, yaran kuma suna ƙoƙarin su ga yadda za su tashi su ci gaba da rayuwarsu, kuma a ce mutum ya ɗauki wannan dama don ya ci zarafinsu. Wannan gaskiya wani abu ne da muke gani babban laifi ne sosai. Kuma ya saɓa ma ƙa'idoji na yaƙi na duniya wanda ke daraja 'yan gudun hijira da sauransu.
Haka ne. Haka. Ba wai ayi amfani da buƙatun da suke da shi tun da ba su da abinci ƙila ko suna neman kuɗi a yaudare su don wannan kuɗin, su kuma don dole su biya buƙatarsu sai su amince duk hanyar da aka sa su. Mafi yawa mata ne ke shiga wannan matsalan, kuma talabijin ɗinku tana ba da rahotanni da yawa. Shin ya kuka sani iya girman irin wannan matsalan da mata ke fuskanta a yankin?
Gaskiya yana da girma sosai. Duk da dai ba za mu iya nacewa a ce a ga yanayin girman shi ba tun da ba wai muna wurin ba ne ko ba wai mun san wasu a ce first hand mun san matan da suke experiencing abu haka ba.
Eh.
Amma abin da ya sa mata suke yawan samun kansu a cikin wani irin yanayi na vulnerability kamar rauni a abubuwa haka shine sabida a musamman yankin arewacin Najeriya an riga an san cewa baba ne magidanci, shine zai kawo abinci, shine ya kamata ya kula da iyali. So mata in ba yanzu ba, yanzu dai aka fara a ɗan fita a yi aiki. To matan kawai sai dai suna zaune a gida ana jira a kawo a ci. To irin wayannan matsalolin sun zo, yaƙi ya taso, an kashe wannan shi baban wanda shi ne yake kawo abinci.
Magidanci.
Ita kuma an riga an zo ma an kore ta, ta fita ƙila da 'ya'yanta guda biyu zuwa uku. Ta tafi wuri an ba ta camp, an ce to gashi dai an baki ɗan wuri da zaki ɗan kwanta da 'ya'yanki ku ɗan ci abinci. To amma kuma akwai buƙatu na yau da kullum da ƙila a da an ɗan saba. Duk da an san ai sauyin rayuwa zai ɗan saka ka ɗan rage wani jin daɗi haka.
Amma kuma sai ka ga abin ya yi yawa. To mace kuma da ba ta da hanyar nema, ko kuma duk inda ta tafi ƙila ma sai an wulaƙanta ta kafin a bata. Idan wani ya zo da wani irin ɗan kuɗaɗe, ko da ba su taka kara ba, ɗan kaɗan ne aka ɗan aje mata a gabanta aka mata haka, sai ka ga ta ji kwaɗayin. Wani lokaci ba don son kai ba ne, saboda ta kula da 'ya'yanta.
Don biyan buƙata.
Saboda biyan buƙata. Wani lokaci saboda ita ce ma kanta ta ce to kar in zama a wulaƙance, bari in ƙarfi wannan abun. To shi ne sai ka ga an sami ana cutar su, ana yaudaran su, har wani su ma sai ka ga 'ya'yansu nan ne ma suke turawa amma je a yi musu wani cin zarafi dai kala kala wanda gaskiya babu daɗi. To yana ganin ya kamata kar a ce a kaman ina supporting feminism ake cewa.
Wato
Kar ya zama kamar irin ina cewa yauwara ina kaman kare mata, amma ya kamata abu da yasa akan tura ake cewa matan su nema, ba a san waye gawan fari ba.
wato kina kare mata ne kawai. Haka.
Kamar irin waɗannan situation ɗin kuma dole ya kamata a yi planning ma future. Tunda mu musulmai ne, kai kowa ma ɗan adam an san cewa wata rana za a mutu.
Za a mutu.
To ba a san wane ne zai zama gawan fari ba. So ya kamata ana wannan tunani saboda yara. To idan wannan baya nan fa wannan zai iya, idan wannan baya nan.
Eh, wato ita ma ta saba dai neman ma kanta, ba wai kullum tana zaune sai an kawo ba, ko da wani abu ya faru in dama ta saba to za ta iya juriya kuma sai dai ta ci gaba.
Yauwara. Za ta iya juriya, yauwara, a ce tana ɗan samun nata. Saboda zamani ne ya zo fa da mutane jira kawai suke su ga mace a cikin wani ƙaramin rauni haka, sai ka ga an kawo mata maganan saboda fyaɗe ko in ce fasikanci shine yanzun nan ya fi yawa a al'ummarmu.
Mm.
To za ka ga mutum kawai an sa mota an ce to zo ki wannan, kuma mace tana da rauni.
Haka.
Tana da rauni sosai. So dole in irin wannan abubuwan suka shafi maganan neman wani abu, to mace takan faɗa a irin wannan. To yana a nawa tunanin ya kamata in ma gwamnati suka zo, tallafin da ya kamata su miƙa mawa shine a taimaki mata sosai.
Eh, shi ne ai kamar yadda ya ce yake cewa ba sa ma ba wa mazajen, akan je a miƙa wa kowace mace nata.
Kuma ya yi magana a kai, eh. Sai an nema wa mata. Mm.
To Alhaji Aliyu, a irin wannan yanayi kana ganin wane lokaci za a ɗauka ana gudanar da wannan aiki, kasancewa sansanonin suna da yawa? Shin a yanzu ku kuna cikin sansanin Maiduguri ne ko waɗanne sansanoni ne kuke a yanzu haka?
To a halin yanzu a ƙungiyarmu dai, kamar yadda na faɗa a fari, har yanzu sansanoni 18 da aka ƙididdige cewa za a mai da wayannan 'yan gudun hijira ba mu je ba tukunna. Muna nazari mu ga yadda za a yi, yadda za mu iya yi mu samu mu idan zai yiwu mu ziyarci wayannan sansanoni. Wannan shine na farko. Na biyu, kullum aiki irin namu yana buƙatan sai mun yi bincike mai tsawo mun gane, domin in suka koma dole ne a ce mun je mun yi wannan assessment ɗin da muke buƙata mu gani menene da menene a ƙasa da zai iya taimakon su, menene kuma suke buƙata.
Eh. Kuma me suke buƙata?
Su za su gaya mana da kansu, ba wai mu za mu je mu duba kawai mu yi rubuce-rubuce ba, a'a. Da su za mu zauna, kuma zaman ba zama ne kawai muke yi da ɓangare ɗaya ba. Akwai wayanda za su zauna da mata gefe guda, akwai wayanda za su zauna da tsofaffi. Kowa yana da nashi buƙata. Wani lokacin ka haɗa mutane wuri guda za a ga mata ba za su so su gaya maka wasu buƙatunsu ba. Amma in ka sami mace ka haɗa su da su, za ka ga za su fito mata da buƙatunsu na matanci da suke so a yi musu. To a haka mukan keɓe su. Yara kuma mun san buƙatunsu wani lokaci. Duk da dai ba za su iya gaya mana ba, ƙila iyayensu ko maza ko mata za su iya gaya mana buƙatunsu da sauransu, wanda mafi yawa bai wuce a ce akwai magunguna ba.
Eh.
Yanzu akwai yara, abin da ya fi damun mu shine idan ka je sansanonin da ke ƙauye ba na cikin gari ba, za ka ga akwai yara da suke fama da ciwon tamowa.
Eh. Wato ƙarancin abinci mai gina jiki.
Ƙarancin abinci fiye da miliyan 2 aka ce a arewa maso gabas. A shekarar da ta wuce mun iya zuwa wasu wurare a arewacin ƙasar jihar Adamawa, a Mubi, har da wani ƙauye muke kira Betso, inda ƙungiyarmu take ba da wani sinadari na mai gina jiki.
Mm. Mai gina jiki.
Nan da nan yaro za ka ga ya ɗan dawo da abin nan.
Eh. Ya samu ƙwari haka.
To amma in ka dubi yawan yaran da suke za ka ga gaskiya abu ne na ban tausayi, na jimami sosai in ka ga yanayin da yara suke ciki da kuma mata, musamman masu shayarwa da kuma masu ciki.
A wasu wuraren za ki ga ɗaiɗaikun mutane sun fi, in suka ga irin wannan za ki ga ba ma gwamnati ba, su ma kansu ɗaiɗaikun jama'a suna fitowa masu hali. Shin akwai yunƙurin da kika ga aka yi a misali a Najeriya don jama'a su je su sa jari ko kuma su ba da iya gudunmawarsu na rage wa waɗannan mutane irin raɗaɗin da suke?
Eh, gaskiya muna gani. Kaga in aka zo ta yanar gizo haka, a ce ta social media platform, za ka ga cewa akwai ƙila ma wani lokaci jarumai, wani attajiri ya ɗan buɗe ɗan nashi ɗan foundation ɗan kaɗan dai haka.
Eh, gidauniya.
Wasu yauwara gidauniya.
Hmm.
Wasu mutane suna samu kaga ɗan an ce an ɗan sa, to ina da fa ɗan gidauniya na wanda zan ɗan samu in taimakawa mutane. Idan kai ma kana da wani abu da kake son kaɗan bayar, kaɗan ba da gudumawanka. So za ka ga mutane ɗan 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 kowa ma iya ƙoƙarin shi, wani ₦10, wani 10,000, wani 100,000, iya ƙarfin mutum, sai ka ga an ba ma wannan gidauniyar, sai su su samu wannan ƙarfi su tafi yankunan da ake samun matsaloli haka da suke neman buƙatu, a je a taimaka musu. Wani ma su yi kaman borehole wurin ruwa, irin tuƙa-tuƙa kenan.
Eh, wato su tona musu ruwa da sauransu.
Yauwara. Wasu kuma a ce ƙila babu wutar lantarki, tunda an san cewa ana amfani da wutar lantarki, a yi ɗan sana'o'i haka, yauwara.
Haka.
Wani kuma ƙila asibiti ne babu, kuma ka san a rayuwa dole kam sai da asibiti. To ana samu wani kuma abinci ne za a kawo masu, saboda duk ana gani, muna gani kam a social media. So mutane kam suna ƙoƙari daidai gwargwado gaskiya.
Haka ne. To masu sauraren mu, saboda lokacin namu ya zo ƙarshe a wannan mako nan za mu dasa aya. Kuma godiya ta musamman ga waɗanda suka taya ni tattauna batun da ya shafi mayar da 'yan gudun hijira a yankin arewa maso gabacin Najeriya gidajensu bayan shekaru da suka yi a sansanoni. Sumayya Abubakar 'yar jarida ce da ke gidan talabijin ɗin Al'ansar, godiya ta musamman gare ki.
Yauwa.
Sai kuma Aliyu Dawobe wanda shine kakakin ƙungiyar agajin gaggawa ta ƙasa da ƙasa wato Red Cross. Malam Aliyu, muna godiya.
Na gode da gayyata ta.
Madalla, ko kuma masu saurare, kamar kullum cewa nake yi muna sauraron naku ra'ayi kan wannan maudu'i da muka tattauna. A zama lafiya.